إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 33, yau 2 ga watan Safar, shekarar hijira 1444, yau 30 ga watan 8, shekarar 2022. Insha Allah za mu tashi a shafi na 129 zuwa 130 a littafin ku kenan, a littafi irin nawa shafi na 207. Har yanzu muna cikin fasali da malam ya masa matashiya wajen bayani game da Shi'a da kuma alkhawarij game da sunna da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wancan sati malam ya koro bayani akan menene tushen sabanin Shi'a da Ahlus Sunna, ko kuma Shi'a da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ya kawo magana a taƙaice game da asalin ginshikin rikicinsu wanda ya jawo suka tsani sahabbai, suka ɓata sahabbai, suka ƙi karɓa hadisansu, sai sahabbai guda 15 kaɗai suka ware daga cikin wa'annan sahabbai. Shi ne malam yake cewa za a yi magana mai kauri insha Allahu akan hadisin Ghadir Khumm idan an zo. Sannan ya kawo ihtijajat, kafa hujjoji da faɗin cewa ba zai yi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce dukkaninsu, dukkanin sahabbai sun haɗu sun manta da wasiyar da ma'aiki sallam yayi cewa lallai bayan baya na Abbas na Ali, a ce duk sahabbai ga baki ɗaya su haɗa baki su ce ba san wannan labari ba, ce wannan ba zai yiwu. Sannan ba zai yiwu ba a ce dukkanin sahabbai su haɗu su nuna tsana da ƙiyayya a fili a sarari ga Sayyidina Ali, dukkaninsu. Ya ce saboda sahabbai suna waɗanda an san su da adalci da kuma gaskiya, ba sa tsoron faɗin gaskiya a gaban kowaye. Yake cewa ba sa tsoron nasaba ko dangantaka ko abin da za a yi musu, suna iya faɗin gaskiya a gaban kowa. Ya ce irin wani al'amari ba wani al'amari ba ne. Ya ce kamar yadda liman zai huɗu ba da zauna a ta farko sannan ya tashi ta biyu, ya ce al'amari ne za a yi magana a kai. Annabi sallam ya ce baya nan a ba Sayyidina Ali, shikenan an gama. Ya ce ba wani abu ne. Ya ce kamar mace a ba mace sadaki ba wani abu ne mai wahala in kana da sadakin. Yanzu sadaki ya fi komai wahala. Kawai a bata sadakin da ta yadda na'am, shikenan an daura, ba matsala. Haka al'amarin wasiya yake. Sallam na'am ya faɗa a lokaci kaza a ba Sayyidina Ali, to me abin wahala a ciki? To shine a inda muka tsaya a nan gurin za mu ɗora wa ma'lumun. An ga wajen wa ma'lumun, mala ya ce an san cewa anna mukhalafata rasul sallam an amdin isyan wa fisq. Yace an san cewa lallai saba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da gangan da ganganci isyan sabo ne, wa fisq da fasikanci ne. Illa idza kana masihali fa yakunu kufran, sai da kasance ma istihlal, wato halatta wani abin da yake haram ko kuma halatta saba masa, to ya zama kafirci. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ya gargaɗi mai ƙarfi, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, lalle wa'anda suke saba al'amarin ma'aikin sallam su yi ahir, su yi ahir an tusibahum fitna, kada fitina ta sauka musu bala'i, aw azabun ali, ko azaba mai raɗaɗi. To idan ya kasance sabo suke kawai, sabawa suke yi, mujarrad sabawa, to nan hukuncin sun yi sabo, hukuncin su sun yi fasikanci. Fasikanci mai ma'ana sun kauce wa hanya.
Lafazin fusuq fa fasaqa an amra bi ay fahada wa mala an. To amma idan mutum ce ai ya halatta ma ya saba ma ya sallam, to wannan kafirci. Yasa aka ce ƴan mushan kafirai ne wanda suna saba ma ya sallam, wannan babu shakka a cikin su. Mala ya ce laita shi'ri idza kadhaba sahabatu sallam jami'an ala rasul sallam wa katamu amrahu bil wasiyyati. Yace da ya kasance idan sahabbai dukkaninsu suka ma iya sallam ƙarya, wa katamu amra bil wasiya, suka ɓoye al'amarin maganar wasayar da aka yi li Ali ga Sayyidina Ali, hatta asbahu jami'an fusaqan, har sai dukkaninsu gabaki da suka zama fasikai au kuffaran ko kafirai. Kaifa natma'innu ila hadhihi shari'a, taqaqamu za mu samu nutsuwa game da wannan shari'a allati lam turwa illa an tariqihim, wacce ba a rawaito ta ba sai ta hanyar wa'annan sahabbai. Kaifa natma'innu ila hadhihi shari'a allati lam turwa illa an tariqihim, wa hal yaliqu bi sallam an yakuna sahabatuhu kadhabin? Shin ya dace a ce ma'ayin sallam sahabbansa makareta ne, mukhadi'ina, mayaudara? Ijtama'u kaffatuhum ala kitman alhaq, a ce dukkaninsu su haɗu wajen ɓoye gaskiya da danne gaskiya, wa munasabati sahibaha al'ada, da kuma nuna wa ma'abocin gaskiyar nan gaba da ƙiyayya. Ta ƙaƙa sallam a ce ba zai san wannan al'amari ba? Allah ba zai bashi labarin cewa lallai sahabban nan naka bayan baka nan wasiyar da zaka ba Sayyidina Ali za su saba maka, za su hana dan uwanka Sayyidina Ali. Allah ba zai gaya masa ba? Allah zai gaya masa. Mala'ika ya zo musamman ya bashi labarin, ya ɗauko ƙasar da za a kashe Sayyidina Hussein. A wata ruwa sallam har ya zubar da hawaye. Kuma a ce a kasa bashi labarin cewa wasiyar da ka bayar, wasiyar ya bayar ko Allah ne ya ce a bayar. Alaga misali, Allah ne ya ce a bayar, da umarnin Allah za a ba Sayyidina Ali. Sannan a kasa gaya masa mun ga abin da sahabbai za su yi, dukkaninsu za su kauce wa tsarinka sai 15 kaɗai, a kasa gaya masa wannan al'amari. Sannan kuma a ba al'amarin ya tafi a haka, a ce addinin mu shine ta hanyar mayaudara, maƙaryata, masu adawa da tsarin annabin Allah, su suka rubuto mana wannan addini, ba wani sos, addinin mu ya lalace kenan. Wannan an karanta alqur'ani. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alqur'ani, mu lalle mu tabbas mu za mu kare shi. Kaga Allah bai kare shi ba kenan, saboda wanda za su kawo shi din ga asalin su, asalin yana fakuwa suka karyata addinin sa. To zai aba wannan al'amari haka? Ba zai yiwu ba. Malam ya dora ya ce kama waqafa shi'atu min hadith al-jumhuri dhalika al-mawqif, kamar yadda shi'awa suka zauna game da hadisin jumhurin sahaba, mawqifin cewa ba ruwansu da hadisansu. Kazalika waqafa al-khawarij mawqifan shabihan bi, haka ma su ma khawarijawa suka tsaya suka ce lallai ba ruwansu da hadisan jumhurin sahaba, ba sa rawaito hadisansu, ba sa aiki da shi. Mana ya ce bahum wa illam yanghamisu fi radilatil kadhib, duk da cewa su khawarij ba sa ƙarya, su dodar ne kan magana ɗaya gidigal, in ma kafirci in ma kuma me musulunci, haka suke. Amma idan kaga ana ƙarya akwai munafunci kenan, akwai tsoro, shi sa suke taqiya su shi'awa kenan, akwai tsoro sai a yi taqiya sai a yi munafunci. Su mu khawarij ba sa tsoro, in ma su mutu in ma su rayu, haka suke. Malaci tun da cewa su wa'annan ba su fada cikin kogin wato wulakantuwa ta hanyar yin ƙarya gaban ya sallam ba, kama fa'ala aghmaru shi'a, kamar da mafiyan jahilan shi'awa suka yi, nazaran li sarahatihim, saboda in ka duba za ga su wato khawarij suna da saraha, ba sa ƙarya. In zan yi zan yi, in ba zan yi ba, suna da saraha, bayyana magana gidigal shine saraha. Wa taqwahum, sannan khawarij suna da tsoron Allah, ikon Allah, suna da taqwa. Wa badawa, suna da ƙauyenci. Larabawan ƙauye na fiya khawarij, da ya ka samu wani wanda ba balari a cikin khawarij, asalin su larabawan ƙauye ne, ta suke da zafi. Wa badawatu taba'ihim, da kuma yadda ɗabi'arsu take kama da ƴan ƙauye. Wa bu'dihim an al-akhdhi bi madhhab al-taqiyya, da kuma nisantuwarsu Wajen kin ɗaukar hanya ta taqiya, ba ruwansu da wannan taqiya. Allazi yu'minu biha ko bihi ash-shi'a, wanda shi'a suke imani da ita. Lakinnahum khalafu al-jumhur, sai dai su wa'annan khawarij sun saba wa jumhur na sahabbai fi mawaqif, a bangarori daban-daban, tashri'iyyatin kathira, na shari'a masu ɗimbin yawa. Faruwayat anhum ahkamun ghariba, sai aka rawaito hukunce-hukunce daga wajen khawarij, hukunce-hukunce masu ban mamaki. Mithlu ibahatihim aljam'a bayna almar'ati wa ammatiha aw khalatiha, kamar da suka halatta wato mutum ya auri ya kuma sai ya auro ya kumbanta ko ya gulgulta, ya gulgulta ba kyau, mutunci ya hana. To su suka zo da wannan tsari. Sannan wa inkaruhum hukmar rajmi alwarid fi sunna, sannan suka inkarin hukuncin rajm, jefe mutum wanda ya zo a cikin sunna. Magidanci wanda ya zina aka ma shi da shaidu guda huɗu ko ya itirafi sai a jefe shi, suka inkari. Ma ce walam yakun sabu zalika kama za'ama ba'd al-katibin jahlahum bid-din. Yace wannan ba shine dalili ba, dalilin da wasu marubuta ko masu rubutu suka riya cewa dalilin da ya ja wannan abubuwa na game da khawarij shine jahlahum bid-din, cewa khawarij suna da jahilcin addini. Wa jur'atuhum ala Allah, da kuma jara'arsu, wato gaba gadi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko su fito na fito da Ubangiji wajen yin bayani. Wasu hilalahum lima harrama Allah wa rasuluhu, da kuma halatta wasu na game da abin da Allah da manzansa suka haramta. Bal kana sababuhu ma zahabu ilaihi min radd al ahadith, sai dai dalilin da ya jawo khawarij suke da wannan i'tiqadi shine sun kori hadisan da allati kharrajat ko kharajat ba'd al fitna, wacce aka rawaito ta bacin fitina, aw allati ishtaraka ruwatuha bil fitna, ko kuma suka rawaito hadisan sun shiga cikin wannan fitina ayin da su, sai suka watsar da hadisan su gabaki ɗaya, ba za su karɓa ba, sai ake da hadisan ba. Mana cewa innahu la bala'un azim, ya ce wannan bala'i ne mai girma, an tusqita adalata jamhurin sahaba, mutum ya watsar da adala ta jumhurin sahabbai. Me tace adala? A ce wani adali ne. Lafazin adali baya ƙarya, baya cin amana, baya cuta, baya murɗiya, baya manya-manyan zunubai, in yayi ƙarami ma baya ci gaba. Shine adalin mutum. Duk abin da zai, har abin da zai cire masa mutunci ba zai ba, kamar ya yawo ba hula. Suka ce adali baya yawo ba hula, baya yawo da ƙananan kaya, baya shan rake a bakin titi, baya cin gyaɗa a bakin titi, baya zaman dandamali na bakin hanya. Sam duk abin da zaka ce mutunci ya hana ba zai ba. Allah kiyaye, Allah ya gyara mana. Malam ya ce haka kawai su cire adala ta sahabbai ma ya sallam alladhina ishtaraku fi niza'i ma Ali aw Muawiya, wanda suka shiga cikin saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, aw nusqita ahadithahum, ko kuma mi wasan da hadisan su, wa nahkumu bi kufrihim, sannan mi hukunci da cewa su kafirai ne, aw fisqim, ko cewa su fasikai ne. Wa hum fi hadha ar-ra'yi, kaga su wa'ina khawarij a bisa wannan ra'ayi, la yaqilluna an shi'ati khataran, ba za ka ce wato hadarin su kaɗan ba ne, ko hadarin su kaɗan ne game da shi'a. Wa fasada ra'ayin, ba ka ce kuma ra'ayinsu bacin da ya kaɗan ne game da shi'a. Wasu a natijatin, ba ka ce kuma sakamakonsu na ƙarshe wato ɗan kaɗan ba ne, a matsayinsu ɗaya da shi'a. Wa idza kana madaru al-i'tiqad al-i'timad ala riwayati, idan ya kasance abin da ake kewaye ake dawa wajen hukunci akan riwaya, hiya sidqu sahabi, shine farko a duba ya gaskiyar sahabi yake, wa amanatu, da kuma amanarsa, fi ma nuqila, na daga abin da aka nakalto gare shi. Wa qad kana dhalika manfuran indahum, ya ce kaga wannan tabbas a wajen sahabbai akwai adala, akwai gaskiya, wannan abun mutawaffir ya tabbata cikin sahabbai, magana ƙarya babu. Hadisi an ce wallahi ma kunna nakdhib ma kunna nadri mal kadhib, ya ce ba ma ƙarya ba musamman ce ƙarya ba.
Ba sa ƙarya sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sun san darajar gaskiya, suna kare gaskiya, adalan mutane ne mana. Mana ce wa kana al-kadhibu ab'ada shay'in an tabi'atihim. Magana ƙarya ita ce abu mafi nisa, in ma da za su shine abin ƙarshe, in ma da za su ab'ada shay'in an tabi'atihim wa dinihim wa tarbiyatihim. Ba maganar ƙarya a cikin ɗabi'arsu ko addininsu ko a tarbiyarsu. Ba ma dakhlu dhalika bi ara'ihim as-siyasiyya wa akhta'iha. Eh, ta kaka za a shigar da ƙarya kuma cikin al'amari na siyasa? Addini ma ba a yi ba, sai a maganar siyasa, sannan kuma a ce sun kuskure akan wani abu da suka faɗa. Alaysa dhalika kaman yasqutu za'iman wataniyan abla fil qadiyyati alwataniyati ahsana bala. Yace ba kaman ba ne mutumin da ya zo ya taimaki gari, kamar a ce su Sardauna alga misali, su Ahmadu Bello, waɗanda suka taimaka aka samu 'yancin Najeriya, kuma suka taimaka a samu adalci a ko'ina, sai mutum ya zo na zagin su. Kamar da aka samu wayansu muna Hausawa suna da'awar zagin Uthman bin Fodi, suna nuna jihadin da yi wato zalunci ne da cin amana. Wannan fasadi ne da kuma makirci na Turawa suke zo su haɗa musulmi da gima da Fulani. Shi ba fula yanzu akwai Bahaushe ma shi kaɗai ba Bahaushe tsakwaro, in shi bai auro Fulatana ba, a samansa an auro. Haka abin yake, musamman Bahaushe. Saboda shi Bahaushe yana son ya fara, sai ya auro Fulatana. Su ku Fulani su suke da ɗan ma tauri tauri, ba suka ma shiga cikin jama'a ba. Amma Bahaushe duk inda ka gan shi, musamman a Kano, Hausawan da ka gansu za ka san cakuɗe da suwa wani ya auro. A asalin Hausawan Kano a ina suke? A Dala suke. Ka je Dala ka gani, tabbas akwai yan asali, amma za ka shi ma a gidansa an auro Fulatan. Kuma ƙungiyoyin Turawa ne suke ba da kuɗaɗe maƙudai don a kawo rikici a arewa. Kanada tana da wanda suke, Kanada ta ba mata na jin dala biliyan 2 ne ko miliyan 2 ne nake ji, ko naira miliyan 2 ne ko biliyan 2, ta ba mata da suka shiga siyasa kuɗi. Akan me yake ba su? Don su ba da cin hanci a zaɓe su, da ta yi amfani da su wajen biyan buƙatarta. Banda kuma abin da suke taimakawa ƙungiyar kan da kuɗi, dole sai an zaɓen da ke ba musulmi ba a Nigeria. To lallai sai mun da gaske mun tashi. To yanzu mutumin da ya taimaka ƙasa ta samu ci gaba, sai mutum ya zo ya zage shi. Malam ya ce mutumin da ya samu abla fil qadiyyati alwataniyati ahsana albala wa nadala, ya yi gwagwarmaya, nadala al-istimar, ya yaƙi ɗan mulkin mallaka, bi qalamihi, da alƙalaminsa, wa mali, da dukiyarsa, wa nafsihi, da ransa, min idadi zu'ama, daga cikin manya-manyan mutanen gari, wa yujarriduhu min sifati alwataniyya, sannan sai mutum ya zo kawai sai ya zakule sunansa daga cikin cewa wannan ba dan ƙasa ba ne na gari. Wa yunkiru fada'ilahu kullaha, duk abin da mutumin ne yayi wajen samun yanci da yaƙin Turawa, da ransa da dukiyarsa, ce duk bai komai ba. Wa yuruddu akhbarahu kullaha, duk maganar da ya faɗa ce ba haka ba ne. Bi annahu kana za'imu hizbin tawalla al-hukm fa akhta. Saboda kawai shi wannan mutum shugaban wata jam'iyya ce ta siyasa, ya shugabance ta, sai kuskure, shikenan sai a faɗi laifinsa. Mallam ya kamanta wannan ne kamar da 'yan siyasa suke. Mutum ya zo ya abin da ya shimfiɗa kwalta, ya bohol, ya fenti, ya kaza, ya kaza, sai wani ya zo ce ai sam ba shi ba. To sahabban da suka zo suka taimaka ma Annabi sallam da dukiyarsu da jikinsu da ransu da tunaninsu, suka yaɗa addinin musulunci, musulunci har ya zo mana nan, sannan samu saɓani tsakaninsu, ko dan wani baya ganin cewa sai na Ali shine akan gaskiya, ko wani baya ganin cewa Muawiya ne akan gaskiya, a ce dukkan sun kafarta, fasikai ne, wannan an musu adalci?
Mace auli annahu haraba za'iman wataniyan akhara wa nasabahu al'ida, ko dan wannan shugaban da aka ya ba da gudunmawa da aka zage shi, aka bata sunansa saboda yana gaba da wani shugaba na siyasa. Idza kana hadha la yajuzu fi hukm at-tarikh, idan kasance wannan bai dace ba aiwa wani gari a tarihance, wal insaf, da yin adalci, wal haqq, da gaskiya, fa aula alla yajuzu hukm ash-shi'ati wal khawarij ala sahaba. Yace mafi aula wanda ya fi dacewa lalle kada ayi wa sahabbai hukuncin shi'a da suka yi wa sahabbai da khawarij bai dace ba. Ala sahabati alladhina lam yuwafiqu aliyan radiyallahu anhu, bai dace ba ra'ayin shi'a da khawarij akan sahabban da suka ce su ba su da ra'ayin Sayyidina Ali ba. Fi ba'd al-mawaqif as-siyasiyya, a wasu bangarori na maganar siyasa, bi isqati adalatihim, sai khawarij da shi'a suka cire adalarsu, suka ce ba adalai ba ne. Wa tajrihihim, sannan suka aibanta su, suka soke su, fi marwiyatihim, a cikin ruwayoyinsu na hadisi. Wa wasmihim bil awsafi la taliqu bi ammatin nas, sannan suka shashafa musu, suka aibanta musu, suka aibanta su da wani siffofi da sunaye wanda bai dace ba a ga mutane ga magari, su ne ammatin nas. Fa kai bi ashabi Rasul sallam, ta kaka za a ga maki sabon maki sallam irin wannan, alladhi kana lahum fi khidmati ad-din, alladhi kana lahum fi khidmati al-islam, wani suka kasance wajen hidima ga addinin musulunci, wa rasul, hidima ga annabin addini, suna da mai qadama sidqin, suna da wata falala wacce ta riga kowa. Kai ba wani mahaluki a ummar ma'aiki sallam wanda ya ba da gudunmawa irin ta sahabbai, babu shi, babu shi, babu shi. Kan mutum ne ya taimaka malam ya sa a ɗauke ka a makaranta, sannan ya sa maka sana'a, sannan ya sa a baka gida ka zauna. Sai mutum kawai ya zo don butulci da zamba cikin aminci, sai ka rasa wanda za ka zaga sai shi. Suka ce daidai ke da mutum ya zagi sarkansa, sarki ya ɗauki yaya baka, ba wanda kake zagi sai shi. Ba a samu, ana samu irin mutanen butulu. Duk mutumin da ya maka alheri, kar ka manta da alherinsa. Ya ce laulaha, da wadan wannan kadama sirkin ba, gudunmuwar da suka bayar tun farko, lakunna natihu fi dhulumat, da za mu kasance muna cikin ɗimuwa, cikin duhuna, wala na'rifu kaifa nahtadi sabilan, ba za mu samu yadda hanyar da za mu tsira ba kwata-kwata. Mana ce khulasatul qawl, magana ta kaice, anna sunnata sahihata, kaga suna ingantacciya, laqiyat min anati shi'ati wal khawarij ana'an kabira. Lallai wato sunna ingantacciya ta samu girman kai da taurin kai na shi'awa da khawarijawa, girman kai mafi girma. Wa kana ra'ayihim aljamiha fi sahaba, kaga lallai ra'ayikan khawarijawa da shi'awa, ra'ayika wanda suke wato masu tsauri, wanda ba su da tabbatuwa, sa tasiri babba fi ikhtilafi ara wal ahkam fil fiqh al islami, sun kawo tasiri wajen ra'ayyuka da kuma fiqhu na addinin musulunci. Wa fi ma athara ko uthira hawla sunna min ash-shubha, daga cikin abin da aka baza na game da shubuhoyi na ƙarya na ɓace game da sunna, mana ce sanattali'u alaiha inda al-kalami an shubal mustashriqin wa ashiya'i, za mu zo mu tattaba wannan shubuhoyi ɗaya bayan ɗaya insha Allah idan zo magana akan mustashriqin da kuma masu goya bayan su. Wannan shi da kan muqaddima da malai ya kawo akan suwaye khawarij, suwaye shi'a, kuma yasa suke zagin sahabbai, me yasa khawarij suka kafarta sahabbai, me yasa shi'a suka kafarta sahabbai. To yau wanda za mu shiga insha Allah da lokaci isasshe insha Allah shine fasli na biyu, as-sunnatu ma'al mu'tazilati wal mutakallimin. Su kuma mu'tazila da mutakallimuna me ra'ayinsu game da sunna, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wato abin an yi wa sunna ca ne, ai wa sahabbai ca ta ko'ina, ba a son sunna ta rayu sai sunna da wani yake so. Idan ta taba aqidarsa, ta taba ra'ayinsa, ya jefar da ita, ya mata dukan kwab ɗaya. Haka suka dinga yadawa wajen mutanensu da sahabbansu, har ake ganin ma ba a ganin darajar sunna ta maki sallallahu.
To su wane ne al-mu'tazila? Al-mu'tazila firka ce, jama'a ce wacce take ta dogara akan ilmul kalam. Wannan ta samu asali ne tun a garin Basra a ƙarshen daula ta Umayya, sannan ta bazu a duniya a zamanin daula Bani al-Abbas. Asalin wannan ƙungiya daga Wasil ibn Ata al-Ghazal, shine farkon da ya fito da ita. Ɗalibi ne na Imam al-Hasan al-Basri wanda yake ɗaukan karatu a wajensa. Amma sai suka yi jayayya akan wata matsala, saboda su Mu'tazila suna fifita ra'ayi akan nassi. Komai ra'ayi kawai, wato hankali, komai hankali ya jajin. Akwai ko inda ra'ayi ko hankali yake kuskure wajen yin hukunci. Ba kullum ba ne hankali yake zama shine abin dogaro a masail da yawa. Bada ta yi za mu ba da misali a cikin su. Saɓanin da suka samu shine akan fasiki. Shi wannan bawan Allah Wasil bin Ata sai ya ce ai fasiki ba mumini ba ne, ba kafiri ba ne. To waye shi? Ba mumini ba ne ko ba kafiri ba ne. Fasiki mutumin da ya sha giya, ya yi sata, ya yi zina, ba kafiri ba ne suka ce, kuma ba mumini ba. Da ya gaya masa haka ya ce to daga yau kada sake zama a majalisinsa. Sai ce to haka ne, i'tazaltuka. Shi ke a kira shi mu'tazil, wanda ya i'tizali, wato ya zame, ya yi tirjiya, ya ƙi shiga cikin majalisinsa. Almutakallimuna su ne wa'inda suka shahara da amfani da kalam, da iya magana, ko kuma sanin dalilan yin magana, ko karanta magana, a ɗauki magana mutum a sanya ta a cikin rana, a fito da ƙa'idoji da mai ta ƙunsa, mai take magana a kai, ta hanyar amfani da hujjoji da mai da hankali shine alƙali na gabaki ɗaya wajen ba da raddi ga wanda yake saba musu. Su ne mutakallimun. To malam ya ce a nan, ikhtalafat nuqulul ulama'i an mawqif al-mu'tazilati min as-sunnah. An samu sabanin wato rubuce-rubuce na malamai game da ra'ayin mu'tazila game da sunnar ma'aikin sallah. Wani sun yi dama, wani sun yi hagu, wani sun miƙe, wani sun kuma baya. Malaci hal hum ma'al jumhur fil qawli bi hujjiyatiha wa bi qismaiha al mutawatir al ahad? Shin mu'tazila, tunda mu'tazila in ka taba sai cewa a ce maka su Ahlus sunna wal jama'a, asha'ira Ahlus sunna wal jama'a, amma hakikanin gaskiya an ka kalle su ga ba haka ba ne. A zahiri ne kamar haka, amma kace gundarin aqida da ra'ayinsu da kuma da suke garan hadisi da kuma yadda suke garan alqur'ani, wani sa'in sai ga a'a, sunna ta yi can, asha'ira sun yi can, mu'tazila sun yi can. To malam yake ce hal hum ma'al jumhur, shin mu'tazila tare suke da jumhurin mutane na Ahlus sunna fil qawl, wanda suke faɗan cewa lallai sunna tana da hujja bi qismaiha, da banganta guda biyu, al mutawatir wal ahad, al mutawatir da kuma ahad. Menene mutawatir? Mutawatir yana da sharadai guda huɗu. Duk hadisin da ya samu wannan sharadai guda huɗu to sun yi hadisin mutawatir. Shay na farko shine an yarahu adadun ghafir, jama'u masu dimbin yawa su rawaito shi wannan hadisi. Shay na biyu shine wannan adadi mai dimbin yawa ya kasance a kowane tabaka, kowane level na mai rawaito hadisin nan, a kowane adadin da yawa. Kamar a ce sahabbai guda 50 su ji wannan hadisi, duk ɗaya daga cikin sahabban nan ɗalibansa 50 ko 60 ko 70 su rawaito. Tabi'in shi ma ɗalibansa tabi'in 50 ko 70 su rawaito daga wajensa. To haka haka a tafi, shine hadisi mutawatir. Shar'i na uku, an tahil al'ada wa an tastahil al'ada tawatu'uhum wa tawafuquhum al-kadhib. Sannan al'ada da abin da mutane suka yadda da shi, sai da cewa lallai wannan al'amari ba zai yiwu ba saboda adadinsu da kuma adalarsu da yadda da aka da su, ba za su haɗu dukkaninsu akan ƙarya ba ko su yi muwafaka akan ƙarya. Abu na huɗu, an yakuna mustanadu khabarihim alhis, ya kasance abin da suka dogara da shi a cikin wannan ruwaya shine alhis. Mai alhis? Abin da ake sensin ɗinsa shine me? Kamar su ce sami'tu, na ji, Ra'aitu, na gani, ko lamastu, ko na taɓa. Kaga wannan babu ƙarya a ce filin ne, na taɓa, na ji an sallam ya faɗa da kunne na, an sallam ya faɗa. To kaga ba magana ƙarya a ciki. Ko na gani ko na taɓa. To wannan shine hadisi mutawatir. Menene hadisul ahad? Tunda hadisi ya kasu gida biyu, imma mutawatir imma ahad. To me ahad? Daga jin ahad ka jira koma ahad. Ahad shine abu tilo guda ɗaya. Shi suka ce duk abin da duk wani hadisi wanda bai kai sharaɗin tawaturi ba, ko lam yablugh hadd at-tawatur. To wayannan hadisai gida biyu, jumhurin malamai na Ahlus sunna wal jama'a suna ɗaukar ilimin aƙida da ilimin hukunce-hukunce a cikinsu, suna ɗaukar addini daga gare su. Amma mu'tazila da asha'ira da wayansu ba sa ɗauka sai a cikin mutawatir, ba sa da ahad kwata-kwata. Kai wasu ma daga cikinsu akwai wanda suke kallon ma cewa kansa mutawatir ɗin baban karɓa ba ne, wanda malam zai faɗe su insha Allah. Idan muka dawo maganar malam, ya ce shin al-mu'tazila am yankiruna hujjataha bi qismaiha, ko su mu'tazila suna ma inkarin cewa sunna ba hujja bace, sannan kace kacenta guda biyu ba sunna bace. Am yaqulu bi hujjiyati al-mutawatir wa yunkiruna hujjiyati khabar al-ahad, ko kuma suna yadda da cewa hadisi mutawatiri karbabbe ne, amma hadisi wanda ke ahad ba karbabbe ba ne. Ma ce fal Amidi, kaga Imam al-Amidi yanqul lana an Abil Husayn al-Basri, ya nakalto mana bayani ga Abul Husayn al-Basri daga cikin mu'tazila, annahum al-qa'ilina bi wujubi wuqu'i at-ta'abbud bi khabar al-wahid aqlan. Cewa wannan bawan Allah Abul Husayn al-Basri daga cikin mu'tazila, amma shi ce a hankalce ya ra'ayinsa ya halatta kai amfani da hadisi wanda ke ahad ne a cikin hadisi karɓe shi. Ka duba Ihkam na Imam al-Amidi. Warwi lana an al-Jiba'i, haka shi Imam al-Amidi ya sake rubuta daga wajen Jiba'i wa jama'atin min al-mutakallimin, da malamai da suka shahada ilmul kalam, annahu la yajuzu at-ta'abbud bi khabar al-wahidi aqlan. Suka ce a hankalce in kai amfani da hankalinka bai dace ka amfani da maganar mutum ɗaya ba. Mala ce wayan qul Suyuti, haka Imam Suyuti shi ma ya nakalto fi Tadrib, a cikin Tadribin Rawi nasa na ilmin hadisi, in ka duba shafi na 17, ana bil Ali al-Jiba'i, daga Ali al-Jiba'i, annahu la yaqbalu al-khabara idha rawahu al-adl al-wahid illa idha indamma ilayhi khabaru adlin akhar. Ta ce wannan bawan Allah Abu Ali al-Jiba'i ba karɓan hadisi in ya zo shi kadai ahad, illa idan damma ilaihi khabaru adlin akhar. Idan mutum ya rawaito labari adali ne shi mai gaskiya ne, ba za su karɓa ba sai an samu wani mutum mai adali mai gaskiya ya sace karɓa sa. Aw azadahu muwafaqatu zahir alkitab, ko kuma ne ya kasance wannan hadisin da mutum ɗaya adali ya rawaito, idan aka duba zahirin Qur'ani, malam mai waya, mun san kana da waya, iya kuri ka gashi, sai zahirin Qur'ani ya masa muwafaka, ya tabbatar da shi, ai zahiru khabarin akhar, ko kuma zahirin wata magana ta daban ta tabbatar da shi a bisa haka. Aw yakunu muntashiran baina sahaba, ko ga ce wannan al'amarin da aka rawaito shi mutum ɗaya rawaito amma ya shahara wajen sahabbai. Aw amila bihi ba'dhum, ko cikin sahabbai sun aiki da shi. Mana ce hakahu Abul Husayn al-Basri fil Mu'tamad. Abu Husayn al-Basri shine rawaito wannan a cikin littafin sa al-Mu'tamad. Wa atlaqa al-ustaz Abu Nasr at-Tamimi an Abi Ali al-Jiba'i kenan annahu la yaqbalu illa idha rawahu arba'atun. Ustaz Abu Nasr at-Tamimi yake cewa ai shi Abu Ali al-Jiba'i baya karɓa ma hadisi wannan mutum da ya rawaito sai idan ya kasance mutane huɗu. Amaliha ko ilmiha ka ahli sunna. Yace wannan labari ya tafi ga kowace firka wacce take fi ilmiha, a cikin iliminta, kaman ahli sunna ne, wal khawarij wa shi'a wal qadariyya, hatta hadatha mutakallimu al mu'tazila ba'da al mi'a fi tarikh, har sai da ya kasance bayan shekara 100 kenan masu ilimin mu'tazila suka fito suka fara magana akan wannan masail. Amma tun farko da khawarijawa da Ahlus sunna Da Shi'a da Qadariyya duk suna karɓar khabar al-wahid al-adl al-thiqa. Yace fa khalafu al-ijma', sai Mu'tazila suka zo bayan shekara 100 suka saba ijma'in musulmi gaba ki ɗaya. Wal qad kana Amr bin Ubaid yatadayyanu bima yarwa ko yarwi an al-Hasan wa yufti bi. Ya kasance wato wannan bawan Allah Amr bin Ubaid yana bautawa Allah da abin da ake rawaito daga wajen Hasan, yana ba da fatawa da shi. Hadha amrun la yajhaluhu man lahu aqallu ilmin bidhalik. Yace wannan ilimi ne wanda yake ko mai ƙarancin ilimi bai kamata ya jahilci wannan matsala ba, cewa da asalin musulunci zamanin farkon tabi'awa da tabi tabi'in suna karɓar khabar na mutum ɗaya fiqa, amma ba a samu wanda ya saba musu ba ya ce yayi turjiya ya ce bai da ba, har sai an samu labarin fiqa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko sai wani ya zo ya taimaka masa, ko sai sahabbai sun aikata, ko sai abin ya yi intishari ya bazo wajen sahabbai, ko kuma sai zahir ya dace da zahirin Qur'ani, ko sai ya dace da zahirin wani hadisi. Sai da wannan Mu'tazila suka zo suka fito da wannan bayani. Ba ce wa huwa fi mawtinin akhar, ya ce wannan bayani in ka duba a wani ɓangaren, yutliqu al-qawla bi anna al-mu'tazila yunkiruna hujjata khabar al-ahad, cewa lalle suna faɗan cewa Mu'tazila a wani ɓangaren suna inkarin khabar al-ahad. Fa yaqul, sai ce wa qala jami'ul mu'tazila wal khawarij, ya ce dukkanin Mu'tazila da khawarij suka ce inna khabar al-wahid, labarin mutum ɗaya na hadisi, mutum ɗaya rawaito shi, la yujibul ilm, baya wajabtar da ilimi, wato ba za ka aiki da shi ba. Haka Mu'tazila suka ɗauka. Wa qalu, suka ce ma jaza an yakuna kadhiban, duk abin da ya halatta ya zama zai iya zama ƙarya ta shigowa a hankalce, aw khata'an, ko kuskure a hankalce, fala yahillu al-hukmu bihi, bai halatta kai hukunci da shi ba ko kai aiki da shi fi dinillahi, a cikin addinin Allah azza wa jalla. Wala an yudafa ila Allah, kuma bai dace a jingina shi da Allah ba ta'ala, wala ila rasul, ko ka jingina shi kuma ake sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa ibn al-Qayyim fi ala muwaqqi'in ila al-mu'tazila, Ibn al-Qayyim yana jingina wannan batu zuwa ga Mu'tazila a cikin I'lam Muwaqqi'in, in ka duba mujallad bi shafi na 221, annahum raddu an-nusus as-sarihata al-muhkamata al-warida fi thubut ash-shafa'ati lil-'usah min al-mu'minin. Cewa su Mu'tazila sun inkarin nassoshi ko nassosa masu dimbin yawa, as-sariha, wanda suka fito a gidigal a fili babu shakka, al-muhkama, wanda babu shubha. Menene muhkam? Shine wanda baka jayayya da shi ba. Aqimu sala, ka tsaye da sallah, ba zai ce maka aqimu sala ba tsaye da sallah ake nufi ba, sai dan ya tabu. Alwarida, wanda suka zo fi thubuti ash-shafa'a, wanda suka tabbatar da ceto ga mutumin da yake lil usa, masu yin zunubi, mai lama'in mu'minai. Na'am, mu'minai suna sabo, wani ba sai ɗauka ce musulmi ne yake yi, mu'mini ma yana sabo, ko mu'mini ba sabo yana yi, ko da shi ba ma'asumi ba ne. Kullu ibn adam khata, in dai dan adam ne zai sabo. To saboda haka wannan bayan Allah sai suka yi inkarin cewa babu ceto ga mutumin da yake mumini yayi sabo. Suka hada wannan hukunci bil mutashabih, suka ce mutashabih ne min qawli ta'ala, gaban tabaraka wa ta'ala, fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Yace su wa'annan mutane ceton mai ceto ba zai taɓa amfanin su ba. Yace wannan mutashabih ne. Shi mutumin da yake mumini yayi zina, mumini yayi sata, mumini ya ribta ciki da duke wasu ko duke hukuma, mai sabo kenan. Kamar da suka faɗa suka ce fasiki ne, fasiki ne, shi ba mumini ba ne, shi ba kafiri ba ne. Kaga babu ceto kenan, shi ba a san ma azabar da za a yi masa kenan. Allah ya shi. Malam ce wa hadin nuqul, kaga wayannan batutuwa da aka nakalto, aka ɗauko su, aka kama su, kama tara, kamar da ke gani, mutadharibatun, tana karo da juna, la tu'tina hukman sarihan ko sahihan fil mas'ala, ba su ba mu hukunci mai kyau ba a cikin wannan mas'ala. Malam ya ce mai rubuta littafin, wa qad ra'aitu, sai dai ina ganin cewa an arji'a ila kutubil kalami, zai koma da mu zuwa littattafan masu ilimin kalam daga asali kenan. Fa'aqifa ala ma yadhkuruhu ulama'ul ilali al-milali wan Nihal, sannan duba zuwa ga malaman ilimin firaq, ƙungiyoyi da addinai da ra'ayika, me suke faɗa game da su.
Min ra'ayihim fi hadhihi al-mas'ala, ko min ra'ayin Mu'tazila akan wannan mas'ala. Ba ce fara'aitu al-imama Aba Mansur al-Baghdadi, ya ce sai na ga al-imam Abu Mansur al-Baghdadi wa sahib al-Mawaqif, da kuma abocin al-Mawaqif, war Razi, da Imam Razi, yanquluna an an-Nizamiyya, da kuma sahib al-Mawaqif da Imam Razi sun nakalto bayanai daga wajen Nizamiyya. Wannan firqa daga cikin Mu'tazila, su bai sadama da mutawatir ba. Mutawatir mun faɗa sharaɗansa guda huɗu, shine wanda adadi mai ɗimbin yawa daga cikin sahabbai suka rawaito, sannan tabi'awa adadi mai ɗimbin yawa suka tura wajen ɗaya daga cikin sahabbai, shi ma haka ɗalibansa adadi mai ɗimbin yawa suka tura daga wajen tabi'i, haka tabi'i tabi'i har zuwa mai littafi Sahih Bukhari ko Muslim alga misali. Sannan ya kasance wannan adadin ba zai taɓa yiwuwa su haɗa kan ƙarya, kamar mu a ce a nan masallacin a samu wata matsala ɗaya duk mu haɗu mai ƙarya, ba zai yiwu ba. Dole a samu na ce a shi fa abin nan bai da shi ba. Dukkaninmu ko yaran can yaran nan sai su ce ba su yadda ba, in mu mun yadda alga misali. To wannan adadin da ba zai yiwu a yi ƙarya ba kuma ba ya sai yadda akan ƙarya ba, shine adadin mutawatir. Sannan ya kasance wannan magana an ɗauko ta hanya ne, ta hanyar me ya gani, ya ji, ya taɓa, wato ya ji da kunnensa, ba ga wanne ya gaya masa shi ya ji ba, ya ji da kunnensa ma sallam ya faɗa, ko ya gani da idansa, ko ya taɓa abin ma da kansa. Haka wannan ba magana tantama a ciki, ba magana shirka a ciki. To su wa'annan firqa an-nizamiyya cikin Mu'tazila me suke cewa? Inkaru hujjatul mutawatir, sannan wa ifadatihi al-ilm. Suka ce hadisi mutawatiri ba hujja ba ne, sannan ba zai ba da ilimi ba na addini. In ga hadisi mutawatir jefar da shi. Hadisi mutawatir kamar me? An suka cewa man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya masa ƙarya da gangan ya nemi ko masa a wuta. To sai suka rubuta wannan hadisi. In suka ce wannan hadisi bai inganta, me suke nufi? Ba zai ba da ilimi ba. Kaga ya halta ayo annabi me kenan? Ƙarya da gangan. Kaga san zuciya ta shigo. In ka duba hadisai ahad da suka zo wanda su mutane suka ce ba su yarda su, mafi yawa akan me bulala take musu akan aqidar su. Sai ce ai ahad ne, ba za a yi amfani da shi ba. Ina ahad ne ai da ma da yawa suka rawaito shi. To ashe a cikin su ma akwai masu ra'ayin cewa mutawatir din ma ba su ɗauke shi ba. Wa tazwij wuqu'i at-tawatir kadiban, kuma tajwid suka ce zai iya yiwa a cikin mutawatir a samu ƙarya a hankalci kenan, hankalinsu. Wa istima' al'umma ala khata, kuma zai yiwa al'umma ta hada kan kuskure, kamar yadda ake samun magana ba hadisi ba ne, la ta yajma ummati ala dalal, bai inganta ba hadisi. Tara minti 2, al'umma san ba su hada kan bata ba. To ashe an samu al'umma gabaki ɗaya, nation al'umma sun hada a bisa kuskure, zai yiwu? Suka ce su a wajen zai yiwu, mu mun san ba zai yiwu ba. Mana ce kamar nasabar Raziyu ila nizamiyya inkar hujjat khabar al-ahad, kamar da Imam Razi mai tafsiri ya jingina wannan ra'ayi batu har ila yau sun inkarin mutawatir, haka ma sun inkarin hadisi ahad. Walamma kanat an-nizamiyatu firqatan min 22 firqa lil mu'tazila, tunda nizamiyya firqa ce, ƙungiya ce daga cikin kungiyoyi 22 daga cikin firqa ta mu'tazila, wanda malai ke faɗa. Wa kana mawqifuhum min as-sunnati yatawaqqafu ala mawqifihim min as-sahaba. Idan kana so ka san ra'ayinsu akan sunna, to shine ra'ayinsu akan sahabbai. Yadda suke ganin sahabbai haka suke ganin sunna. In suka ba sunna daraja, suna ganin darajar sahabbai. In ba su ba sunna daraja ba, ba sa ganin darajar sahabbai. Ma ce faqad ra'aytu an anqula ilayka ma zakara al-imam Abu Mansur al-Baghdadi al-mutawaffa sanata 29 wa 400. Yace na ga ya dace na nakalto maka, na kawo maka bayanin al-imam Abu Mansur al-Baghdadi abin da ya faɗa, wanda Allah ya ɗauki sa a shekara ta 429 bayan hijira, fi kitab a cikin tafi al-firaq bain al-firaq ko al-farq bain al-firaq, an hadhihi al-firaq, game da wayannan kungiyoyi, a mawqifuha min as-sahaba, da kuma ra'ayinsu game da sahabbai, mawqif zu'ama'iha, da kuma ra'ayin shugabanninsu min al-hadith, game da hadisi. To shine insha Allah, tunda malam ya daga mun lokaci ya kusa, insha Allah sati mai zuwa za mu je bayani game da manya-manyan malaman wa'annan ƙungiya nizamiya, da ra'ayin malaman su game da sunna, da kuma ra'ayinsu game da mutawatir da kuma ahad, da za ga illoli manya-manya wanda suke ruguza addini da shi, inda an ɗauki ra'ayinsu shine ra'ayi.
Malam ce qala ba'da an dhakara ma tajtami'u fihi firaq al-mu'tazila, yace ɓacin ya ambaci wato abinda ƙungiyar mu'tazila ta yi ijma'i akai min aqaid, daga cikin aqidoji, thumma akhadha yadhkuru, sai fara bada bayani ma yakhtalifuna fihi, wanda su mu'tazila suka samu saɓani a cikin su. Fa bada bi dhikri alwasiliyya, sai fara bada labari game da su wane ne wasiliyya. Su ne asalin wa'anda suka bi shugabansu na asali Wasil ibn Ata al-Ghazal, wanda ya fara buɗe wannan ƙungiya ta mu'tazila. Tayyib, zan tsaya ne insha Allah, ina akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Tayyib.